Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 72. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi ya ƙara mata basira, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Hannun da ta ji a jikinta ne ya sa ta firgita sosai saboda abin da take tunani. Ƙara ta sake tana ture shi dukan ƙarfinta. Da sauri ya kunna fitilar ɗakin. Yana riƙo ta dam ya ce, "Ni ne Zulfa, ni ne." Yake faɗi yana jijjiga ta. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta ta kalli fuskar shi. Ƙanƙame shi ta yi tana wani irin kuka mai cin rai. Ya lumshe idanuwan shi yana jin ciwon yanayin da take ciki. "Na ɗauka ba za ka dawo ba, Yaya Labib." Cike da rashin fahimta ya ce, "Saboda me zan ƙi dawowa? Wanka ne na sake kaya." Sake ɓoye kanta ta a jikin shi tana tsananta kuka maimakon amsar ramfayar da ya mata. Ɗago ta ya yi daga jikin shi yana kallon fuskarta. "Saboda me zaki wannan tunani?" Hawaye na zubar mata ta ce, "Saboda komai, saboda ban da abin da zan baka." Sai lokacin ya fahimci abin da take nufi, ba kuma ƙaramin ɓata mishi rai hakan yayi ba, da ya san fitar shi za ta sa wannan shirman zuwa kanta, ya yi wankan shi a nan. "Wani hauka ne wannan? Ba na son tunanin nan." Girgiza mishi kai take yi. Kar ka fara faɗa min abin da bai fito daga zuciyarka ba. Buɗe baki ya zai sake magana ta shiga girgiza mishi kai, sam ta ki bari ta ji shi. Balle ya samu wannan shirman tunanin nata ya fita daga kanta. Rasa abin da zai yi ne ya sa shi riƙo ta yana sumbatar ta. Zuciyar shi na dokawa ta fannin da ya kasa fahimta tunda aka ɗaura masa aure. Yanzu kam jikin shi yake kaman ya yi tafiya mai nisa, kamar ya daɗe yana yawo sai yana neman inda zai je ya rasa. Sai a yanzu a tare da ita ya iso inda yake nema, tare da ita ya ƙaraso gida. Ita kanta Zulfa ware idanuwa ta yi cikin mamaki take kallon shi. Zuciyarta na barazanar yo tsalle ta bar ƙirjinta. Wani irin kallo yake mata da ta kasa fahimta ko menene take gani cikin idanuwan shi, ya kashe mata jiki. Sake sumbatar ta yana son tabbatar da abin da yake ji kamin ya ɗago cikin mamaki ya ce, "Ina son ki." Ya saba faɗa mata, amma yau yanayin da ma'anar kalaman daban ne. Duk lokacin nan, duk shekarun nan, duk lokutan da yake ji kama akwai ɓangaren da yake nema ya zama cikakke ya rasa. Sai yau ya gane cewa muryar ta can ƙasan maƙoshi ta ce, "Na sani." Girgiza mata kai yayi, "Ba wannan nake nufi ba." Sai dai ya rasa kalaman da zai amfani da su ya gane cikakken abin da yake ji a yanzu. Komai ya taso mishi yake lokaci ɗaya, komai da ya jima yana ginuwa a zuciyar shi ne ya zaɓi da ya fito yau. Sumbatar ta ta farka da ta yi yin da bai san sun kasance a jikin shi ba. Baya jin an halitta kalaman da zai iya amfani da su don bayyana yanayin da yake ji. Zuciyar shi na dokawa, komai ya birkice mishi da yanayin da bai da fassara. Bai taɓa zaton akwai yanayin da mutum zai ji yanayin da dama lokacin da ya hakan ba sai yau. Idanuwanta da ke kan shi cike da shakku, rashin fahimtar da alamar tambaya ba su yi komai ba sai tunzura yanayin da yake ji. Da son nuna mata komai yake nufi. Da son sa ta ji abin da yake ji. Sumbatar ta ya sake yi yana kai hannu yana kashe fitilar ɗakin. Farkon daren da zai canja musu komai, farkon dare cikin dararrukan da za su rayu su canja tare da junansu, dare cikin daruruwan da ke kai su da duk wani ɗan adam ke so kusa da makwancin shi. A hankali ta lallaɓa ta kan gadon tana jan mayafi za ta rufe jikinta. "Kin fito?" Dawud ya faɗi yana gyara kwanciyar shi. Rantsa idanuwa Yumna ta yi sannan ta kwanta tana gyara abin rufa. "Duk yadda nake lallaɓawa sai da ka tashi. Kina buɗe ƙofar toilet na tashi ai." Hannu ta kai tana wasa da yatsunta a kan fuskar shi.
Na gaji sosai, jikina ciwo yake. In haɗa maka ruwa mai ɗumi sosai kai wanka? Girgiza mata kai ya yi yanda jikin shi ke ciwon nan ko motsin kirki baya son ya yi, balle har ya tashi ya wani wanka. Ka yi bacci to. Ɗan murmushi ya mata duk yanda yake jin gajiyar nan in tana kusa da shi in yana jin motsinta ba zai iya bacci ba. Janyo ta ya jikin shi sosai yana lumshe idanuwan shi. Zan ya faɗi cikin kunnenta a hankali. Shiru ta yi don ba ta son ta cika shi da surutu. Har ya da ya tofa musu ita ba ta jin bacci ko kaɗan. Ba ta son barin shi kaɗai da kallo za ta yi abinta. Ko ya ta ɗago kanta sai ta sauke idanuwanta cikin nashi. Zamewa ta daga cikin shi ta kai hannu ta kashe musu fitilar ɗakin. Tana ganin ko haske ne ya hana shi bacci. Tukunna ta dawo ta kwanta a jikin shi. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Farkawa ta yi ta ware idanuwanta cikin na Dawud ya gyara mata kwanciya a jikin shi. Ba kai bacci ba? Ta tambaya tana murza idanuwanta da hannu. Yi mata alamar ta shiru ya yi alamar ki koma bacci. Ya faɗi don kanshi da ke ciwo kamar zai faɗo. Ya kuma san rashin bacci ne da gajiya da suka tara mishi. Hannu Yuna ta sa ta taɓa jikin shi ta ji lafiyar shi ƙalau. Tashi ta yi zaune ta lalubo switch ta kunna fitilar ɗakin. Yumna tsare shi ta yi da idanu bayan ya ambaci sunanta. In wani abu ne yake damun ka ina son sani. Sauke numfashi ya yi in zaman su zai ci gaba da kasancewa. Dole ne ya koyi faɗa mata matsalolin shi. Duk da hakan ba ƙaramin abu ba ne a wajen shi, bai saba ba. Ya saba da ya ji da matsalolin nashi ya bar su a cikin jikin shi. Ina son jin damuwarka, ba ka bari na ko ba zan iya komai a kai ba, zan maka addu'a. Hannunta ya riƙo yana haɗe yatsunsu waje ɗaya ya kalle ta cikin fuska. Baƙon abu ba ne a wajena faɗin damuwata, baƙon abu ne. Zame yatsunta ta yi daga cikin nashi idanuwanta cike tab da hawaye, ta koma ta kwanta tana juya mishi baya. Hawayenta na zubowa masu ɗumi ta gefen fuskarta. Ta ɗauka da suka yi aure hakan zai canja a tare da shi. Amma ba ta ga alamu ba, ya mata komai a lokacin da take buƙatar kulawar shi. Yanzu haka tana buƙata amma tana so koya ne ya bar ta ita ma ta kula da shi, ta ji damuwar shi. Yumna ya kira ta, ƙoƙarin shanye kukan da take yi kamun cikin rawar murya ta ce na'am. Ba shiri ya kai hannun shi ya jawo ta ya fuskance ta. Ware idanuwa ya yi yana jin ta ƙirjin shi, ganin hawayen da ya biyo fuskarta. Ciwon kan shi na daɗa ƙaruwa. Ban damu ba da, ban damu da ɓoye min matsalolinka da kake ba. Na ɗauka hakan zai canja idan mun yi aure. Bana iya bacci da wani a kusa da ni, shi yasa nake yi da safe. Ya faɗi da sauri yana katse mata maganar da take. Zamewa ta yi ta ɗan kalli fuskar shi sosai da wani nisantaccen yanayi ya ci gaba da magana. Tun barin mu gida na fara haka sai rasuwar Ummi, ga Katib ga Sajida, ina jin tsoro. Ina ganin kamar da na rufe idanuwa na wani abu zai same ni, babu wanda zai kula da su. Kamar ni ne bacci wani abun zai zame musu suma. Har suka girma har Sajida ta bar mu ita ma, Tayyab ba sosai yake iya bacci shi kaɗai ba. Abin da ya faru duk ya taɓa mu. Har muka dawo wajen Abba, duk idan ya shigo ɗakina in ya kasa bacci ni na gama yin nawa. Ina da matsala Yumna, ba rashin bacci a kusa da wani ba ne kawai. Zan yi ƙoƙari in wani abu na damuna in faɗa miki, amma ban yi alƙawarin ko da yaushe ba ne. Tashi ta yi zaune ta goge fuskar ta zuciyarta ta matsa. Ta mata nauyi da maganganun shi ba kaɗan ba. Ta rasa ko me za ta ce, ko me za ta yi mishi. Don haka ta kai fuskarta ta sumbace shi kamin ta riƙo hannun shi cikin nata. Babu abin da zai same ka ni da ko ni insha Allah yau ka kwanta, ni zan zauna har ka yi bacci. Murmushi yana ɗan ɗaga mata girar shi duka biyun. Ka rufe idanuwanka ka yi tunanin abin da ke saka nutsuwa, kar ka ji komai a kaina da nake kusa da kai banda son da kake mun. Magana zai yi ta rufe mashi baki da yatsunta. Yau kawai, in bai yi ba za mu yi ƙoƙarin wani abin daban. Jan ta yi ta kwanta.
Wannan karan shi ya kashe musu fitila. Ko da zan yi bacci, tunaninki yana nan zaune, ba zai bar ni ba na samu nutsuwa. To ka yi yanda na ce, kar kai tunanin komai banda abin da yake saka ka nutsuwa. Gyara kwanciyarta ta yi a jikin shi, tana jin yadda ya riƙe ta gam kamar zai mayar da ita cikin shi. Wani irin numfashi ne yake ja yana fitar da shi kamar mai son daddannawa ya ji ko iskar daidai take. Zuciyar shi yake dubawa, abin da ya fi komai saka shi nutsuwa yanzu Yumna ce. Babu abin da yake samun nutsuwa da shi irin wannan, sai in ya kafa goshin shi a ƙasa yana sujuda, sai kuma in yana jin karatun Alƙur'ani, nutsuwarta daban ce. Numfashi ya ja mai nauyi ya fitar da shi a hankali kamin ya soma karatun Ƙur'ani cikin zuciyar shi. Yana buɗe kanshi ya cire tunanin komai banda son fahimtar abin da yake karantawa cikin zuciyar shi. Yana sake riƙe Yumna dam a jikin shi, bai san lokacin da ya ɗauka yana hakan ba har bacci ya ɗauke shi. Bai tashi ba sai da aka soma kiraye-kirayen sallar asuba, miƙewa ya yi ya sumbaci Yumna a goshi kamin ya sauka daga kan gadon. Fuskar shi ɗauke da murmushi. Canji ya sake samun shi, wannan karan ma ta hanya mai kyau. Sai da ya yi alwala ya dawo ya saka jallabiya zai fita masallaci tukunna ya tashi Yumna. Ko da ya yi sallah ya dawo tana zaune tana azkar ɗin safe. Ƙur'ani ya ɗauko ya zauna gefenta. Da ta yi dawo bata tashi ba, gyara zamanta ta yi ta jingina kanta da kafaɗar Dawud ɗin. Har gari ya soma wayewa tukunna ya tashi ya shiga wanka, yana fitowa ta kalle shi cikin sanyin murya ta gaishe da shi, ya kika tashi? Alhamdulillah, ya ciwon jikin? Dama gajiya ce fa, na gode. Ya matsa fuska ta cike da rashin fahimtar godiyar da jiya. Godiyar ya ce, da jiya na yi bacci a kusa da ke. Dariya ta ya ce Allah ta ce Allah ya sa ka ɗaure. Ya amsa da amin tukunna ta miƙe ita ma ta shiga wanka, sanda ta fito baya ɗakin. Shiryawa ta yi cikin riga da na material tukunna ta fito falon. Bata ga Dawud ba. Kicin ta shiga yana ciki. Murmushi ta kawai ta ƙarasa ta ɗauko wata wuƙar ta ɗauki doyar da take. Da yake ferayewa tana yayyankawa ita ma. Tare suka yi aikin duk da ba hira suke ba. Ta saba da shirin shi. Sai da ta yi magana sai ta yi magana za ta ji yadda yake son ta ba. A duk minti ɗaya da za su wuce cikin nuna mata yadda yake son ta yake yi. Tare suka gama haɗa komai suka zubo suka fito. Suna gama ci ta kwashe komai ta kai kicin ɗin ta dawo tana zama ana soma doka gidan. Kaman za a karya ƙofar. Da sauri Dawud ya ƙarasa yana faɗin, ana zuwa, wane ne? Dan zuciyar shi doka take kamar za ta faɗo daga ƙirjin shi. Buɗe ƙofar ya yi, ƙirjin shi na ɓari, sauke numfashi ya yi. Ganin baban Yumna da matar shi Asiya. Duk da kallo ɗaya za ka yi musu, su duka biyun ka san ba a cikin hayyacinsu suke ba. Ina Yumna? Baba ya tambaya yana tsare Dawud da idanuwa. Da sai lokacin ya kula da Tayyab da ya ƙaraso. Ɗan ware idanuwa Tayyab ya yi yana ɗaga ma Dawud kafaɗa da ke fassara ni ma ban san me ke faruwa ba, yanda ka gansu haka na gansu. Ɗan jinjina mishi kai Dawud ya yi yana tsayar da hankalin shi kan Asiya da fuskar ta take a kumbure, san bai yarda da ita ba, zuciyar shi ma ba ta son ta sai da Yumna. Don haka ya ƙare wa ƙofar yana ɗaura fuska ta mau, raurau Asiya ta yi da idanuwa ƙwalla na zubar mata. Babu abin da ya kawo ni sai alkhairi, don Allah ka bar ni in ganta. Akwai kokwanton samun alkhairi a lahira in har ban ganta ba. Baba Dawud ya kalla, don Allah tana ina? Ya sake tambaya da wani yanayi a muryar shi da Dawud ya kasa gane ma'anar shi. Sam shi kansa bai yarda da Asiya ba, ya dai san babu wanda ya isa ya tako kafar shi ya taɓa mishi mata ya fita lafiya ƙalau. Da haka ya matsa yana ba su waje don su shiga ba tare da ya ce komai ba. Hannu Tayyab ya ɗaga ma Dawud ɗin alamar da cewar za su yi waya. Kai ya ɗaga ma Tayyab ya tura gidan ya juya. Yumna da take tsaye tana son sanin me ke faruwa, tana daga shigowar babansu da Asiya sai da zuciyarta ta yi wani irin dokawa saboda tashin hankali. Tunanin farko da ya fara zuwa mata shine Asiya ta kitsa wani abun da zai tunzuro baba ya ɗaga musu hankali. Ita kam ba za ta iya barin mijinta ba. Tunda ya shigo rayuwarta komai ya soma daidaita.
Tunda ta tako ƙafarta gidan shi bai ban kwana da ta ban kwana da tashin hankali. Jiya jiya nan Dawud ya ɗan samu ya samu ya dawo daidai ta wani fanni na rayuwar shi. Tana tsoron abin da zai sake ɗaga mishi hankali. Baba kuwa Yumna yake kallo, tilan 'yar shi da ɗaya a duniya. Yana tuna farin cikin da ya shiga ran da ya fara riƙe ta a hannun shi. Yana tuna farin cikin da ya samu tare da mahaifiyarta kamun mutuwa ta raba su. Kamun rashin ta ya ba Asiya damar shigowa rayuwarsu har ta yi nasara saka mishi tsanar 'yar shi. Juyawa ya kalla Asiya yana jin kamar ya haɗa mata kai da bango, sanda ya ƙara juyawa ya kalli Yumna. Muryar shi na sarƙewa yake faɗin, "Me zan ce miki bayan na kasa sauke haƙƙina a kanki, da wani baki zan soma roƙar yafiyarki?" Kallon baba take tana jin iskar ɗakin na barazanar yi mata kaɗan, tana jin kamar mafarki take da abin da zai wuya ya faru. Ki yafe min Yumna. Jikinta ko'ina ɓari yake, ƙafafuwanta sun mata wani irin nauyi, hawaye na cika mata idanuwa. Da ƙyar ta cire ƙafarta ta taka tana ƙarasawa inda yake tsaye. Baba ta kira shi cike da shakku, sai da ya haɗiye abin da yake tsaye a maƙoshin shi tukunna ya ce, "Yumna, ki yafe min." Fadawa ta yi jikin shi tana ƙanƙame shi haɗi da rushewa da wani irin kuka da bata san daga ina ya fito ba. Rike ta yana jin yadda zuciyar shi ke soyuwa da rashin kulawar da bai bata ba na shekaru. Yana jin ɗacin abin da ya rasa tare da ‘yar shi da ba zai taɓa dawowa ba. Sosai Yumna take kuka tana gode ma Allah. Sun jima a haka kamun ta zama jikinta daga na baba tana goge fuskarta. Baba, ban taɓa riƙe ka ba, kullum addu'a ta ka dawo gare ni. Fata na ka sa min albarka aure na kamar kowace ‘ya. Kai baba ya ɗaga daga yake ɗaga mata kamun ya juya wajen Asiya. Ba sai na nemi Allah ya saka min abin da kika yi min ba, dan da zuciya ɗaya na aure ki na kawo ki gidana cike da amana, ba tare da na san burin ki na tarwatsa min farin ciki ba. Na sake ki saki ɗaya. Cikin tashin hankali Asiya ta juyo tana kallon baba, kamun ta tsuguna tana riƙe ƙafafuwan shi, tana sakin wani gunjin kuka. Gabaki ɗaya rayuwarta a hargitse take. Allah ne ya so ta da rahama, shi yasa ta yi mafarkin mutuwarta. Allah ne ya sa tana da rabon rahama, shi yasa ta yi mafarkin mutuwarta da bala'in kwanciyar kabarin da babu rahama ko ɗaya a cikinsa. Ya sa tun cikin dare ta tashi ba tare da ɓata lokaci ba, ta faɗa wa baba komai da yake faruwa, ta roƙi gafarar shi. Tun jiya take cikin wani irin matsanancin tsoro da ko rintsi babu ƙara rintsawa ba ta yi ba, da ƙyar suka lalubo gidan su Dawud, daga can aka rako su a nan ɗin. Gani take koyaushe mutuwa za ta iya riskarta, cikin kuka take faɗin, "Dan Allah, dan Allah ka yafe min. Yumna, na cutar da ke, ki yafe min dan Allah. Kar mutuwa ta riske ni da haƙƙinku a kaina. Ban san ya zan kwanta a kabarina da haƙƙinku ba, ban san ya zan kalli Ubangiji da tarin zunubaina ba. Ban cancanci zaman aure da kai ba na sani, ban kuma ga laifinka ba da ka zaɓi ruwa da ni, amma don Allah ka yafe min, yafe min." Gabaki ɗaya jikin Yumna ya yi sanyi, maganganun Asiya sun sa ta ƙara tsorata da lamarin duniya. Hawayen da suka zubo mata ta goge. Baba, ka yafe mata don Allah, wallahi ni na yafe mata, ka mayar da ita ɗakinta. Allah na son masu yafiya. Girgiza kai baba ya yi don ko ganin Asiya baya son yi. Me yasa za ki yarda da tubanta? Banda tabbas akan tubanta, yafiya ta nake da tabbas a kai baba. Tsakaninta da Ubangiji ne, da niyyar da ke zuciyarta. Duka duniyar nan ba mai yawa bace ba. Burina ka dawo gare ni dama. In har hakan ba zai canja ba, ka mayar da ita don Allah. Ta ƙarasa wasu hawayen na zubo mata. Girgiza kanshi ya sake yi. Bana son ganin ta, ta je in huta tukunna ta fita. Ɗago ta Yumna ta kalli Dawud, wucewa ya yi bedroom ya shiga ya fito da 1,000 miƙa ma Yumna. Ta karɓa ta ba ma Asiya da ke wani irin kuka don ta yi kuɗin mota. Ta kama ta tana raka ta har ƙofa. Insha Allah komai zai daidaita, ki tashi, ki ba shi kuma lokaci ya wuce.
Kai kawai Asiya ta iya ɗaga mata kamun ta fice, zuciyarta cike da ɗimbin da na sani. Sannan ta dawo. Baba, ka zauna. Girgiza mata kai yayi sai lokacin Dawud ya saka musu baki. Baba, ka zauna, ko ruwa ka sha. Waje ya samu ya zauna da sauri Yumna ta wuce kicin. Ta ɗauko ruwa da kofi ta zo ta zuba ta bashi ya sha. Ta fi mintuna 5 ya dafe kanshi yana mai da numfashi kamun ya ɗago ya kalli Dawud. Na gode da yadda duk abubuwa suka faru, baka gaza ba wajen ganin ka aure ta ka fitar da ita daga wahalar da take ciki. Ka yi haƙuri da duk abin da suka faru. Allah ya sanya muku albarka a aurenku. Murmushi Dawud ya yi, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, komai kuma yana da lokaci. Cikin sanyin murya ya amsa da amin, kamun Babe ya miƙe ya sumbaci Yumna a goshi, ya sake bata haƙuri tukunna suka raka shi har harabar gidan ya shiga motar shi ya fita sannan suka dawo. Na kasa yarda baba ne ya zo gidanmu, na kasa yarda mami ce take roƙon gafararta. Yumna ta faɗi tana kwantar da kanta a kafaɗar Dawud, haɗi da ƙara damtse hannun shi cikin nata. Haka rayuwa take kullum cike da sabbin shafuka da abin mamaki kala-kala, komai na da lokaci. Ina alfahari da ke da yadda kika yafe mata babu tunanin komai. Murmushi ta yi, a cikin soyayyarka na koyi abubuwa da yawa, ciki har da yafiya da yadda da ƙaddara. Sumbatar gefen fuskar ta yayi yana yin shiru, ba shi da abin da zai ce da ya wuce hamdala. Abu ɗaya ne ya rage mishi yanzu, kuma an jima zai samu Tayyab su yi magana ya ji ko me zai ci. Ya kasa bacci ko rantsa idanuwan shi ya ƙi, Zulfa kawai da ke bacci a kan ƙirjin shi yake kallo, zuciyar shi na yawo a ko'ina na jikin shi da wani yanayi mai wahalar fassarawa. Bai taɓa kawo wa ran shi kowane namiji a kusa da Zulfa kishi ba ne ba. Sai ko da wasa bai taɓa tunanin zazzaɓin da yakan ji in sun yi faɗa ba, ba sa magana wata irin ƙauna ba ce, sai a daren nan. Bai taɓa sanin yana da kwan soyayyarta ta wannan fannin ba sai yau. Bai taɓa tunanin zuciya za ta iya cika da soyayya mai yawan wannan ba sai da ya ji ta Zulfa. Sumbatar goshinta yayi yana jin kamar ya mayar da ita cikin fatar jikin shi. Abin da yake ji a kanta ya mishi yawa kuma baya son tashinta dan ba ta daɗe da yin bacci ba. Da ya rasa ta bai san yadda zai yi ba. Da wani ya aure ta ba shi ba, kasa ƙarasa tunanin ya yi don ba shi da wata kalma da zai ɗora a yanayin zafin da zuciyar shi ta yi da tunanin wani ya aure ta ba shi ɗin ba. Mamdud zuciyar shi ta fara da sauri ya zama jikin shi daga Zulfa ya miƙe ya nufi toilet. Rintsa idanuwan shi yana buɗe hotunan Atifa da yanayinta kala daban-daban. Ƙarshen abin da zai bar zuciyar shi ta yi shine tunanin abin da ya wuce, tunanin abin da ba zai taɓa goguwa ba ko ya canju. Ƙaddara ce mai ciwon gaske zai mantar da Zulfa ko da ba gabaki ɗaya ba ne ba zai disar mata da tarkon ƙaddararta ba. Mamdud ɗan uwan shi ne, abokin shi ne, ba zai bari kishi da shaiɗan ya samu ɗarsa mishi abin da zai dame shi ba. Wanka ya tukunna ya ɗauro alwala ya fito, wayar shi ya ɗauka ya duba agogo 2:30 na dare, namba ɗin Atifa ya lalufo da nufin ya kira ta. Wata zuciyar ta ce mishi in kuma ta samu bacci fa baya son ya tashe ta. Duk yadda zuciyarsa take son sanin ya lafiyar ta take, ya san kishinta, ya san halinta. Kayan shi ya ɗauka ya saka tukunna ya soma jero salloli har wajen ƙarfe 4. Ya san in ya kwanta da wuyar gaske ya tashi sallar asuba, don haka ya zaman shi a wajen. Ya buɗe wayar shi yana kallon hotunan da ke ciki. Har ya zo kan na bikin Zainab, murmushin da ke fuskar shi ya ɓace da ya tsaida idanuwan shi kan hoton su da Arif. Bai ma san an ɗauka ba, dan ya juya yana dakuna ma Arif ɗin fuska saboda yanda ya rukunkume shi kamar zai kayar da shi. Kamar ya rufe idanuwan shi ya koma lokacin yake ji. Zuƙo hoton ya daidai fuskar Arif ya dawo wayar bakin shi yana sumbatar hoton. Sam baka sanin darajar hotuna sai sun zama shine kawai abin da kake da su tattare da wanda kai rayuwa da shi.
Ka kwashe shekaru kana ƙauna, zuciyarka ta saba da shi. Sai ka so ganin mutumin nan kamar ka bada duk abin da ka mallaka domin ka samu ko mintuna 5 ne tare da shi. Sai lokacin za ka san muhimmancin hotuna da su kaɗai suka rage maka. Ci gaba da kallon hotunan da wani yanayi mai nauyi a zuciyar shi. Yana ma Arif ɗin addu'a kamin ya sake tsayawa kan wani hoto da Arif ɗin ke sanye da yunifom bayan shi ya goge goye da jakar makaranta da ya saƙalo hannun shi jikin mariƙin yana dariya. Sai lokacin ne ya yi murmushi, "Na yi kewarka sosai, ba mu shirya ka bar mu ba, haka mu za mu biyo ka babu shiri ko Arif?" Duk da bai tsammaci amsa ba, shirin ya yi mishi wani iri. Yana nan zaune zuciyar shi cike da tunani kala-kala, jikin shi ya yi sanyi da lamarin rayuwa. Har aka kira sallar asuba, ba zai iya fita masallaci ba, don haka ya sallar shi a nan. Zulfa kamar cikin kunnenta aka kira sallar, hankali ta buɗe idanuwanta, zuciyar ta manne da sanin inda take kwance ɗin. Hannu ta ɗora inda Labib ya tashi, tana ji hamdala cikin zuciyarta. "Ina son ki," zuciyarta ta tuno mata kalaman Labib ɗin da ta sha su jiya kala-kala, jikinta na amsawa da wani irin yanayi kamar a mafarki. Haka take jin komai sai da ta miƙe daga kwanciyar da take tukunna ta soma gaskata abin da ya faru. Da ƙarfin hali ta matsa tana dafa gadon ta miƙe. Juyawa ta yi ta ga Labib na sallah, da sauri ta shige banɗaki, wanka ta samu ta yi haɗi da yin alwala tukunna ta fito da towel. Lokacin Labib har ya idar da sallah. Yana juyowa suna haɗa idanuwa, sauƙi nata ta yi, wata irin kunya da bata taɓa ji ba a rayuwarta ta lulluɓe ta. Da ƙyar ta wuce ɗakinta ta saka kaya. Ta ɗauko riga da siket na atamfa ta saka sannan ta fito. Ganin in ta tsaya shafa mai lokaci na tafiya ne ya sa ta ɗaukar hijab ɗinta ta raba gefen Labib ɗin ta yi sallah. Idanuwan shi na kafe a kanta har ta idar. Abin da yake ji a kanta na ƙaruwa da duk shaƙar numfashin da zai yi. Ya rasa inda zai sa zuciyar shi ko za ta samu hutu. Yanayin sun tarar mishi lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ya sauke da ya sa Zulfa juyowa ta kalle shi. Me nake yi tuntuni? Ya tambaya kanshi fiye da yadda ya tambaye ta. Me yake tuntuni bai gane komai da yake ji a kan Zulfa ya wuce son ‘yan uwantaka ba. Sai yanzu komai ya taso mishi lokaci ɗaya, yana son kwantar da shi saboda yawan yawon da ya yi. "Ina son ki," ya faɗi yana kallon fuskarta. Yana son ganin ko nata san daban yake da nashi. Ta karanci hakan, gyara zamanta ta yi tana yakice kunyar shi gefe ɗaya. Menene bai sani tattare da ita ba yanzu? Sosai ta kalle shi cikin fuska. "Ina son ka nima," ta faɗi. Muryar na rawa da yanayin son shi da take ji. Tana son shi fiye da yadda kalamai za su taɓa fassarawa. Dab da ita ya matsa, tana jin hucin numfashin shi a kan fuskarta. Kamun ya kasa sosai da muryar shi. "No Zulfa, ina son ki." Ya sake maimaita yana son ta fahimci kalar son da yake nufi. Murmushi ta yi saboda tana jin daɗin kalmar da ya furta. Bata san ya mayan giya yake ba, amma ta san duk inda kalmar ta fito daga bakin shi bugar da ita take sosai. Muryar can ƙasan makoshi ta ce, "Ina son ka, ina son ka yaya Labib, tun kamin in yi hankali, tun da na yi hankali ina son ka, tun kamin in gane ma'anar kalmar har na gane ta. Ina son ka tun a aurenka na farko, ina son ka a aurenka na biyu, ina son ka ko da na san ba zan same ka ba. Zan so ka har na daina numfashi." Kallonta yake, kalamanta na mishi lulluɓi da wani irin ɗumi. Nuna mata ya alamar da ta shiru ya faɗi. Ji yake in ta ci gaba zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar komai ba. Ta cika har yana jin zubar da take a jikin shi. Haɗe goshin shi ya yi da nata yana lumshe idanuwan shi. Yana tuna auren shi na farko da yanayinta. Yana tuna Atifa da halin da ta shiga. Ta uwa za mu ka insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.